A cikin zaman da aka yi yau na Majalisar Ɗinkin Duniya, mahukuntan Iran sun yi kira da ɗora laifin yaƙin da ya gudana na tsawon kwana 12 tsakaninsu da Isra'ila a kan ƙasar Amurka da kuma ita Isra'ilan kanta. A ɓangare guda, a yau ne ake sa ran shugaba Benjamin Netanyahu na ƙasar Isra'ila ya halarci birnin Washington na ƙasar Amurka domin tattaunawa akan maganar tsagaita wuta a yankin Gaza. Sai dai a halin yanzu an tabbatar da sojojin Isra'ila suna ci gaba da buɗe wuta a cikin yankin tare da jefa manya-manyan mamamai, inda zuwa yanzu mahukuntan yankin Falasɗinawa suka tabbatar da mutuwar mutum 26 a ranar yau. A ɓangare guda kuma, mahukuntan ƙasar Isra'ila sun amince da yin zaman tattaunawa tsakanin ƙasar Lebanon da kuma Syria, amma bisa sharaɗi guda ɗaya akan wajibi ne a ban musu tuddan Golan wanda suka mamaye tun kafin wannan lokaci. Assalamu alaikum, sunana Sadiq Mahabir, mai gabatarwa Arewa Presenter. Mahukunta a ƙasar Iran sun yi watsi da batun ƙungiyar takaita makaman shirin mallakar makaman nukiliya, inda yayin da shugabanta suka zargi ƙasar Iran da hana babban jami'i controller general na ƙungiyar shiga birnin Tehran tare da duba guraren da Amerika ta barna, inda mahukuntan Iran suka fito suka ce ba sa buƙatar ci gaba da zama a cikin wannan ƙungiya, sakamakon a lokacin da suke tsaka da tattaunawa ƙasar Amerika ta kai musu farmaki tare da goyon bayan ƙasar Isra'ila 100%. Sai dai zuwa yanzu mahukuntan na Iran sun buƙaci da a sanya doka a kan ƙasar Isra'ila da kuma Amerika ta hanyar ayyana su a matsayin waɗanda suke da laifi 100% akan har-haren da suka gabata tsakanin Isra'ila da Iran a baya-bayan nan. Sannan kuma sun ba da tabbacin cewa shi controller general na ƙungiyar takaitar makaman nukiliya idan har yana so ya shiga ƙasarsu to ƙofa fa a buɗe take, amma suna da tabbacin ba za su ba da garantin tsaron lafiyarsa ba, ma'ana duk abin da komai zai iya samuwa da lafiyarsa. Sun ce ba su da tabbacin ba da yaƙini akan tsaron lafiyarsa har ya shiga ya fito daga cikin ƙasar tasu. Amma a wani labarin daban kuma, mahukunta a ƙasar Iran sun haramta amfani da network ɗin na Starlink, wanda biyo bayan har-haren da suka gabata na Isra'ila, hukumar ƙasar ta kashe network ɗin yankin baki ɗaya. Sai dai shi babban attajirin duniya wato Elon Musk ya yi amfani da network ɗinsa na Starlink inda ya kunna shi a cikin biranen Iran. Sai dai hakan yana nuna cewa kamar yana da goyon bayan Isra'ila gurin tattara bayanan sirri wanda hukumomi suke aikewa hukumar leƙen asiri ta Mossad suke aikewa jami'o'in ƙasashen Amurka da kuma Isra'ila. Sai dai a zaman da aka yau, hukumomi a ƙasar Iran sun tabbatar da cewa duk wanda aka kama da laifin amfani da network ɗin Starlink za a iya cin tararsa ko kuma ɗaurin shekara 2. Hakan ma fa idan bincike ya tabbatar da ba shi da hannu a cikin ƙungiyar Mossad ta tattara bayanan sirrin Isra'ila. A yau Litinin da ake sa ran shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu zai kasance a babban birnin Amurka wato Washington DC, inda za su tattauna game da batun tsagaita wuta a yankin Gaza. To sai dai a halin yanzu hukumomin yankin Gaza sun tabbatar da cewa a yau Isra'ilawa suna ci gaba da buɗe wuta tare da yin da jefa bamabamai a gurare masu tarin yawa tsakanin makarantu da kuma asibitoci, inda a zuwa yanzu daga safiya zuwa yanzu aka tabbatar da cewa mutum 26 sun rasa rayukansu. So amma a ɓangare guda fa, mahukuntan Iran a wannan rana sun fito sun maiwa da shugaba Trump na Amerika raddi akan barazan da ke yi wa jagoran juyin juya halin ƙasar wato Ayatollah Khomeini, inda a baya-bayan nan aka sha jin shugaban Trump yana kama sunansa tare da mai barazanar kisa. Sai dai a yau Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta tabbatar da cewa yi wa jagoransu barazanar kisa a hukumance a dokar ƙasarsu ta Iran yana a matsayin zunubi ne kuma la'anta ce, sannan kuma aiwatar da kisan a aikace a dokar musulunci shi ma hukuncinsa kisa ne. Wannan dai ba da amsa ya biyo bayan da muru ta cinyewa sakamakon kalaman da shugaba Trump yake ci gaba da faɗa yana nanatawa a cikin wannan satin da muke ciki.